Kuma da ikon Allah da girman Allah za a kafa tarihin kafa jam'iyya ƙasa da wata 6 kuma ta zo ta ci zaɓe. Kuma in Allah ya yarda, da ikon Allah da girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai mahandin over jihar Kano kafin 12 rana ƙarfe 1 Allah da zaka ji an ce Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ci zaɓe. Sunana Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, dan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye a jihar Kano, kuma shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisar wakilai ta tarayya Najeriya. Da gaske ne malam, na bar jam'iyyar mu mai albarka daga ƙasa zuwa tsakiya, kuma na shiga sabuwar jam'iyyar mu mai albarka daga ƙasa shi ma zuwa tsakiya. Kuma cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala ni ne wanda nake wa wannan jam'iyya takarar gwamna a jihar Kano. Mu yanzu unity list za mu yi a Kano. Duk wata mazaɓa muna so a samu shugabanni na ƙwarai, ba mu da ruwanmu da wai jam'iyya ɗaya. In a mazaɓar can akwai ɗan jam'iyyar PDP da ya cancanta za mu zaɓe shi. In a mazaɓa ta biyu akwai ɗan jam'iyyar APC da ya cancanta za mu zaɓe shi. In a mazaɓar mu akwai ɗan wata jam'iyyar za mu zaɓe shi. Haka wanda suke tururuwa su zaɓe ne yanzu daga duk jam'iyyu ne. Ai shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ne mai adalci da baya taɓa hana mutum ya nemi haƙƙinsa idan ya san an zalunce shi. Akwai abin da ma bai kamata ma sai ka mai magana ba, sai dai ka sanar dan saboda biyayya. Amma ni abin da na sani cewa a wurinsa yana ganin cewa in ba ma adalci ba ka nemi haƙƙinka. Gaskiya ba haka ba ne, domin cin amanar shugaban ƙasa shine ka ƙi zaɓar ɗan takararsa na shugaban ƙasa. To daman ana shiga jam'iyya ne ai dan ai takara. Mutane kala uku ne, wani zai shiga jam'iyya dan yayi takara, wani dan ya zaɓi wanda yake takara, wani dan yana sha'awar shiga wannan jam'iyyar. Ba laifi ba ne ba tunda ita takarar nan ba a yin ta sai a jam'iyya. Kuma wasu jam'iyyu da wasu mutane sun zo suna ɗaukar cewa siyasar tasu ce, sai yadda suke so haka za su yi. Mutum ya taho daga wata jiha ya ce wai shi zai faɗi abin da za a jihar wasu. Wannan ya sa mu muka yarda da ikon Allah kuma muka yarda da al'umma muka fito takara, kuma da ikon Allah da girman Allah za a kafa tarihin kafa jam'iyya ƙasa da wata 6 kuma ta zo ta ci zaɓe. Kuma in Allah ya yarda da ikon Allah da girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai mahandin over jihar Kano kafin 12 rana ƙarfe 1 Allah da zaka ji an ce Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ci zaɓe. Ba wanda ya bani shawarar nemi kujerar majalisar tarayya. Ni da farko ma itan ma ban so na koma ba. Ina ganin Allah ya min ni'ima ya min baiwa. Aka matsa min sai na fito ta gwamnan nan, kuma ba a taba hana ni ba sanda nake takarar nan. Har sai da lokaci ya ƙure sai muka ji labarin ita jam'iyyar APC ta Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana cewa an mun biyu babu gwamna kuma babu ɗan majalisar tarayya, kuma sai maganganu marasa daɗi. Wannan tambayar kamata ya kai wa al'ummar jihar Kano, domin na faɗa maka wallahi ban da yau ban yi magana ba a rediyo. Amma a kwana uku nan kaɗai gaba ɗaya lissafin siyasar Kano ya canja. An san cewa akwai wani banda Sha'aban. Akwai wanda suka fara takarar nan wata 7 8 amma ko labarin su ba a yi. Ilimi shine adon matasa. Wannan dalili yasa muka ɗauki wannan jam'iyya gata, takenta da kuma hotonta ta ADP shine littafi. Za mu inganta ilimi in Allah yarda, insha Allahu ilimi zai dawo kamar yadda yake a da ikon Allah. Mun yi rubuce-rubuce mun tare da abubuwa. Za mu inganta kiwon lafiya domin talaka ya samu kulawa ta gaggawa a dukkanin matakai na matakin gaggawa. Za mu taimaka ɓangaren harkar noma da ikon Allah da girman Allah. Za mu taimaka wajen harkar ruwan sha da ikon Allah da girman Allah. Za mu tsabtace gari, za mu kawo sabon tsarin gudanar da gwamnati. Za a mai da mutane su koma wato harkar sana'o'i na dogaro da kai.